Wata biyu babu Bazoum, yadda Nijar ta kasance bayan juyin mulkin soja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka fara ziyartar wannan channel, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Wata biyu babu shugaba Muhammadu Bazoum, yadda ƙasar Nijar ta kasance bayan juyin mulkin sojojin ƙasar. A ranar 26 ga watan Satumba shekara ta 2023 aka cika wata biyu bayan sojojin jamhuriyar Nijar sun hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. A tsawon watanni biyun nan sojojin ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmanu Tchiani, a gefe guda kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka wato ECOWAS da ma masu manyan ƙasashe a ɗaya ɓangaren na tayar da jijiyoyin wuya kan shugabancin ƙasar. ECOWAS da sauran ƙasashe, ciki har da babbar ƙawar gwamnatin Bazoum kuma tsohuwar uwar gidan Nijar wato Faransa, da ƙungiyoyin ke nema da a dawo da shi kan mulki, sojoji kuma sun ce ba za ta saɓu ba. ECOWAS ta yi barazanar amfani da ƙarfin soji wurin dawo da shugaba Muhammadu Bazoum, a yayin da gwamnatin Janar Tchiani ta ce bismillah, lamarin da yanzu ke ta kai ruwa rana akai-akai. Ƙungiyar ta katse hulɗa da gwamnatin sojin tare da ƙaƙaba musu takunkumin karya tattalin arziki kafin da daga bisani su fara hawa kan teburin tattaunawa. Sojoji sun kuma yanke hulɗa da Faransa, suka nemi da ta kwashe sojojinta da jakadanta daga ƙasarsu, amma ta ce ba su isa ba tunda ba halastaccen gwamnati ba ce. Amma shawarar da Faransa ta yanke ranar 24 ga watan nan na kwashe sojoji da kuma jakada ƙarƙashin Nijar ya yayyafawa lamarin ruwa. Wane tasiri takunkumin ECOWAS ya yi? Takunkumin ECOWAS ya sa har yanzu ƙasashen ƙungiyar da ke iyaka da jamhuriyar Nijar sun rufe bodarsu, duk da kasancewa ɗaya daga cikin ƙasashe. MDD ta sanya baki domin ECOWAS ta sassautawa Nijar da nufin samar da kayan jin ƙai saboda ba sa isa cikin ƙasar da wuri, in ji jami'in MDD da ke kula da ayyukan Nijar. Wannan ce ta sa ake ɗauki ba daɗi tsakanin ECOWAS ɗin da kuma uwargijiyar tata wato Nijar. Sai dai duk da haka MDD ta sanya baki domin ECOWAS ta sassauta da nufin samar da kayan jin ƙai saboda ba sa isa cikin ƙasar da wuri, in ji jami'in MDD da ke kula da ayyuka jin ƙai a ƙasar Nijar wato Louis Audin. Sai dai duk da haka Nijar na ci gaba da gudanar da harkokin kasuwancinta da maƙota irin su Algeria kuma har da sauran maƙota irin su Najeriya. Yanzu takunkumin karya tattalin arzikin da aka sanya mata bai sa musu juyin mulkin da magoya bayansu su girgiza ba. Sannan bayan ƙulla wata yarjejeniyar tsaro, Nijar ta ɗora da manyan ƙawaye kuma maƙwabta Mali da Burkina Faso da su Burkina Faso sojojin da suka ƙwace mulki a wajen da kuma wata barazanar tsaro. Ina aka kwana tattaunawa? ECOWAS dai ta yi wa masu juyin mulkin Nijar barazanar amfani da ƙarfin soji domin ganin an dawo da Bazoum kan kujerarsa, amma hakan bai cimma gaci ba. Yanzu ƙungiyar ta yi gum kan matakin juyin nata wanda ake ganin mai matuƙar haɗari ne ga Nijar ma yankin yammacin Afirka. A tsakanin ɗaiɗaikun ƙasashen ƙungiyar kuma an samu rabuwar kai, sannan har yanzu ba a cimma wata kakkausar matsaya ba da tattaunawa da sojojin Nijar. Gwamnatin Janar Abdurrahmanu Tchiani dai ta ce tana buƙatar wa'adi da ba zai wuce shekaru 3 ba domin dawo da tsarin dimokuraɗiyya a Nijar. Ƙungiyoyin da ke goyon bayan su na goyon bayan fiye da wa'adin da sojojin suka ɗiba. Wata majiyar diflomasiyya ta ce da alama ECOWAS za ta ɗauki matsakaicin Matsayi amma ba za ta amince da shekaru 3 ba sojojin da suka buƙata da gwamnatin riƙon ƙwarya. Shin Faransa ta saduda ne? Har yanzu dai Faransa ba ta gamsu da sojojin ba da suka yi juyin mulki a matsayin halattattun shugabannin ƙasa, su kuma sun matsa cewa sai ta bar ƙasarsu, a yayin da ita kuma take ƙoƙarin ganin Bazoum ya dawo. Amma a ranar Lahadi shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ya zama tilas ƙasar ta ɗauke jakadanta daga ƙasar Nijar nan take, sannan sojojinta su biyo shi a watanni masu zuwa. Ya ce Faransa ta yanke shawarar janye jakadan da sauran jami'an jakadancin a Nijar da sa'o'i masu zuwa, sannan ya ce nan da ƙarshen shekara za su rufe duk wata alaƙa da ƙasar Nijar, wanda abin da 'yan Nijar suke fata su samu. Ina makomar Bazoum? Har yanzu Mohamed Bazoum na tsare tare da ɗansa da matarsa a hannun sojoji da suka yi masa juyin mulki a fadar shugaban ƙasa. A ranar Laraba lauyan ya shigar da ƙara a kotun ECOWAS yana neman ta umarci sojoji su sake shi tare da iyalansa domin tsayarwa tattaunawa kan harkokin na walwala. Sojojin sun ce za su gurfanar da Bazoum kan zargin cin amanar ƙasa, kuma a ranar Alhamis suka ayyana wasu mutum 20 daga jami'an gwamnatin a matsayin waɗanda ake nema ruwa a jallo. Sojojin da suka ce sun ƙwace mulki ne saboda taɓarɓarewar tsaro da kuma yawaitar almundahana a ƙasar, sun ƙaddamar da hukumar yaƙi da rashawa a ranar Laraba da nufin ƙwato dukiyar ƙasar da aka sace.